Ubangiji zai taimake mu ga gano cikakken nufinsa cikin wannan tafiya duka. A Matta Sura 28 aya ta 18 zuwa 20. Gare mu da muka taso matasa a wannan ikkilisiya ko a wannan ɗarika, abu ne wanda kowa ya ajiye shi a kai. A wata kungiyarmu da muke zumunta a kai muna ce da shi Royal Ambassadors. Shi ne ya zama babban take na inda muke tafiya, inda Yesu ya ce mu tafi mu almajirantar da mutane, mu karantar da su, mu nuna musu nufinsa. So ya zama wani babban magana ne a gare mu wannan kuma domin a sa a zukatan matasa domin su fahimci wannan babban take da wannan babban aiki da yake a gabanmu. Wasunmu mun ɗauki Kiristanci kamar da zarar na riga na zamo Kirista shikenan, abin da ya rage mini shine morewa da burgewa kawai. Amma Kiristanci ya wuce wannan. Ababe biyu manya-manya da suke a gabanmu. Na ɗaya shine domin ci gaba da ganin cewa mun ci gaba da gina kanmu cikin maganar Ubangiji. Na biyu kuma, bayan da muna samu wannan ginuwa da ƙaruwa, muna da haki mu raba tare da waɗanda suke kusa da mu. Ɗazun nan mun fita bishara domin wannan ƙungiya ta shirya. Amma nawa ne tsakaninmu da ka taba jin motsi a zuciyanka, ka ji nawaya a zuciyanka cewa akwai buƙata in gaya ma wani na kusa da ni, akwai buƙata in yi magana da makwabcina game da wannan? Muna da mutane da dama, muna da abokantaka da abokanai da dama, wasu mu muna cuɗanya da su, amma ko sau ɗaya ba mu taɓa fito mun gaya ma wani cewa ga Isa Almasihu ba, ga wani labari na Isa Almasihu ba. To a nan gefen ba ƙaramin saba ma Ubangiji muke yi ba. Bari in faɗi cewa akwai zunubi kala biyu. Zunubi yana fuska biyu. Sabo wa Ubangiji yana a fuska biyu. Akan ce da shi zunubi kala biyu, ɗayan shine sin of omission, ɗayan kuma sin of commission. Sin of commission shine zunubi da an ce kar ka yi abu kaza, kai ka je ka yi. Kaga wannan zunubi ne. An ba da doka, an ba da umarni, kar ka yi abu kaza, kar ki yi wannan, bai da kyau. Ke kuma sai kika kutsa kai, kika sa kai, ka sa kai kana yi. Wannan shine sin of commission. You are committing sin. You are going against the instructions. Zunubi na biyu shine sin of omission. Wannan sin of omission shine an ce ku je ku yi abu kaza, kai ka kika yi. Hello church, ba ku ansa ba. Kar ka yi abu kaza. I mean, ku je ku yi abu kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, kai ka ki, ka tsaya a baya, baka tafi ka je ka yi ba. Wannan ma zunubi ne. Zunubi kala nawa na ce akwai? Na'am? Zunubi kala nawa? Ƙwaya ba su ansa ba. Zunubi kala nawa? Na farko shine menene? Kar ka yi, kai ka je ka yi. Na biyu kuma, ku je ku yi wannan, sai ka ki ka je ka yi. Haka ne? Nawa ne tsakaninmu da an ce mu tafi mu yi bishara, mu almajiratar dukkan mutane, mu koya musu su kiyaye abin da Ubangiji ya umurce su? Nawa ne tsakaninmu muna yin wannan? So, refusal to do it is a sin. Kin yin shi zunubi ne tamkar ga Allah. Domin gobe tashi kiyama zan ce, madalla, barkanku da zuwa, na ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Nawa ne cikin abin da na ce ku yi kayi? Kaga in baka yi ba, you will find wanting. Will be found wanting. So haki na aikin bishara yana a gabanmu. Abu ne wanda ya kamata mu mai da hankali a kai sosai domin mu tabbatar da cewa mun nemo mutane. Akwai wasu ababai da zan zayyano su cikin wannan kan magana da na bayar, hakkinmu ga al'umma da suke a zagaye da mu. Na farko shine labata maganar Allah kulla yaumi. Labata maganar Allah kulla yaumi. Akwai kunnuwan mutane da dama waɗanda suna yunwan maganar Allah, suna buƙata kai da ka ce ka yi imani ka gaya musu. Ikkilisiya ta farko ta zama ikkilisiya wanda ta kwatanta mana wannan tafiyan sosai da sosai yadda ya kamata, kuma mun ga ƙarkon abin nan da suka yi shi. Zance na biyu shine bayan da muka tubar da su, akwai buƙata kuma na almajirantar da su. Almajirci yana a hanyoyi daban-daban, yana ga koyaswa, yana kuma ga halayya da muke gabatarwa da mutane za su gani su koya daga gare mu. Ikkilisiya ta farko ba ta tsaya kan evangelism kaɗai ba, a'a, amma waɗanda suka zamo almajiran nan an koya musu. Ina ga kamar ɗaya daga cikin ƙalubale da ya sa muke ko muke da shi Na rashin yin bishara nan, wataƙila ba a koya mana dabarun bishara ba. That may be an excuse to somebody, right? Kila da na faɗi zai ce, to pastor, ba taɓa koya mana yaya ne za mu je evangelism ba, ya zan iya yin bishara ba, ya zan iya yin kaza ba. Maybe bari mu aje shi a gefen nan. Amma discipleship yana da muhimmanci a almajiratar da mutane. To akwai hanyoyi da dama da muna karantarwa. Nawa ne tsakaninmu? Thank God, whether you are Baptist by background, you are not Baptist by background, but now you are in a Baptist church. Kuma mun sha faɗi cewa idan kai lazy Christian ne, ba za ka yi yin sujada Baptist ba. That's it. If you are a lazy believer, a lazy Christian, then Baptist might not be good for you. Okay, nawa ne tsakaninmu muna zuwa Sunday school da safe? Is part of our discipleship. We don't attend. Nawa ne tsakaninmu muna zuwa discipleship fellowships da muke yi da yamma, daily encounter da muke dawowa da yamma a ikkilisiyoyi mu yi? How many of us are committing to that? Nawa ne tsakaninmu muna zuwa midweek service? Idan an ce addu'an Laraba ne, muna zuwa addu'an Laraba. Nawa ne tsakaninmu muna attending Bible studies na ikkilisiyoyinmu? So wasu mu mun manta da jigon abin da ya kamata mu yi, mun kama wani abin daban muna yin shi. Ji ba za ka zama mai hidima da ƙarko a cikin aikin bisharar Ubangiji ba in kai ma da kanka baka sani ba. I was listening to myself a abin da na faɗi a lokacin zumuntan maza. Na ce idan uba baka iya magana Allah ba, baka da magana Allah, kai ya za ka yi ka karanta da iyalinka? Those who follow us, you probably might have come across this. Idan ba ka koshi da magana Allah ba, lallai ba za ka taɓa yin magana Allah ba. Manta da kasancewanka a ƙungiya, manta da kasancewanka a zumuntoci, that's a primary job, is secondary. That's secondary. So some of us, we are running away from the major things and then we are getting ourselves somewhere. So dole ne ka yadda ka karɓi almajiranci, sa'an nan kuma ka yadda ka almajiratar da wasu, domin sanin magana shine zai taimake ka ka iya idar da saƙon yadda ya kamata. Zance na uku kuma shine dole ne mu yadda mu kwatanta ƙaunar Isa Almasihu ga al'umma da suke zagaye da mu. Ikkilisiya ta farko ta kwatanta wannan wajen hidimomi daban-daban da suke yi. An ce sa da wata mata mai suna Dokas ta rasu, waɗanda suke tare da ita da suka ci albarkacin hidimanta su zo suna kuka har suna ɗaga tufafi da kayayyaki da take ta musu hidima, ga kirkinta, ga abin da take yi, ga abin da take yi, ga abin da take yi. Wasu mu a nan ba mu da kirki ga sauran 'yan uwa kusa da mu sam. Kila wani ma mun zauna church ne domin an ce mu zo mu zauna tare ne, in ba haka ba wani yana shigowa ya ga wani yana zaune ba zai zauna kusa da shi ba. So wannan ɗayantaka tana da kyau. Hakan nan cikin kyakkyawan ɗayantaka nan za a yi hidima ga juna da kuma waɗanda suke zagaye da mu. Idan ba mun tabbatar cewa mun zama ikkilisiya ce wadda take da juyayi da tausayi da hidimta ma wasu ba, ribato mutane ga Isa Almasihu zai zama da wuya. Ya kwatanta wannan sa'ad da yana karantarwa ya ga mutane suna yunwa, ya koyas da su, ya ba su abin da za su ci. A time nawa ya wuce har da 'yan mintoci 4. Na ƙarshe a nan shine dole ne mu tabbatar da cewa idan za mu yi bishara nan, ikkilisiyar Almasihu ya kamata su zama ɗaya. Waƙa 227 ya ce, Ikkilisiyar Almasihu jama'ar masu bi, ya kafa ta a duniya, halittansa, sabuwar jama'arsa. A cikin wasu saƙonnin nawa da suke a nan yanan gizo, watakila wani ya zo ya yi karo da shi, na ce akwai mutane da dama waɗanda zancen ɗarika shine aina? Eh? Shine a kwakwalwansu, ba ikkilisiya na Yesu ba, nasu church ɗin. So wani lokaci sai ce shi nashi church. Kwanan nan ina gidan ƙanina sai ce a, ya tambaye ƙanina ya ce church naku nan da kuna zuwa, sai ce a shi bai da church. Church na Yesu ne. Idan muka bar bambanci ya shiga tsakani, ba za mu iya yin maganan Allah ba, ba za mu taɓa yin bisharan ba. Gama an ce idan igiya ta kwance daga kan gaba ba ta haɗuwa. An ce mulkin da ta rabu ba za ta iya tsayawa ba. Idan mu Krista ba mun dawo muna tare ba, da safen nan muna tattaunawa da wani ɗan nan, muka ga wani buƙata, babban buƙata a gabanmu, da wani ƙalubale da ya fuskance mu. Kwanan nan daga makon da ya wuce zuwa makon nan muna ta ƙoƙarin gani ya za mu yi mu magance wannan al'amarin. Wannan al'amarin ya shafi Najeriya gaba ɗaya. Sa da muka dubi yadda ya kama da kuma hakkinmu a ciki, mun duba, amma mun rasa wani hanya Za mu bi. Dalilin shine Ikkilisiyar Kristi is not one. Ba ɗaya muke ba. So da shike ba ɗaya muke ba, ba za mu iya yin wannan yaƙin nan yanzu a wuri ɗaya ba. Ina ɗayantakanmu? Dole ne mu ajiye ko da menene baraka a tsakani. Manta da wasu rukunai da wasu na karantarwa domin neman cimma kansu kawai da taimakon kansu. Muna buƙata mu zama guda nawa, ikkilisiya? Ku sake fada, muna buƙata mu zama nawa? Ka gaya wa na kusa da kai ka ce ka ajiye bambanci a gefe. Ajiye bambanci a gefe. Cire zancen ɗarika daga kwakwalwanka. Muna da haki a gabanmu, muna da aiki a gabanmu. In ba mun yi wannan ba, in ba mun yi shi haka ba, then Ubangiji zai zo ya tambaye mu. Ubangiji Allah ya raba mu da abin da zai zama hukunci a gare mu gobe cikin sunan Yesu. Mun yi farin ciki domin wa'annan 'yan kalmomi cikin 'yan mintocin nan. Ka taimake mu ya Ubangiji. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. A wannan zumuncin nan namu ka ɗaukaka sunanka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.